Gargaɗi ga wanda yake aka yi mawasiya. Kun gane ko? Aka ce gashi abin da za ka zartar bayan wato mutum ya koma zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce to faman baddalahu, duk wanda ya canza wannan wasiya da aka yi masa ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji abin da wanda ya mai wasiya ya faɗa, ya ji da kyau ba wai bai ji ba, to Allah ya ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to laifin zai koma kan wanda ya canza wannan wasiya.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عددنا بضع رسالات تحمل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kamu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 3 ga wata ko 2 ga wata Jimada Ula, 2 ga wata ko 2 ga watan Jimada Ula, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan wato 10 shekara ta 2025 miladiya. Da ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma karatu namu shine darasi na 46. A cikin Suratul Baqara kuma shine darasi na 44. A wancan sati da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 181, amma lokaci ya mana sauri ba mu ƙarasa bayani akan ayoyi guda biyu ba. Kenan za mu tashi farkon aya ta 180 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da abin da yake daidai. Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Na'am, kafin mu je ga fassara waɗannan ayoyi da malam ya karanta, wato za mu yi ƙarin bayani dangane da bayanan da muka gabatar a wancan sati dangane da abin da ya shafi ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum alqisasu fil qatl. Kun gane ko? Aya da take bayani akan ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya wajabta a kanku yin ramuwa dangane da gawawwaki.
Da aka kashe muku. Allah ya ba ku damar ku yi rama ta hanyar bin dokoki na shari'a musulunci, wato alkali da shugaba na musulmi ya tsaya don a ga an yi kisasi, an rama waɗanda aka kashe ma ɗan uwa. Kun gane ko? To akwai bayanai da nake so in gabatar mana. A kisa nau'i kala biyu ne a gurin jamhurin malamai, amma wasu malamai sun tafi akan kisa kashi uku yake akwai. Kun gane ko? Akwai alqatlul amd, kisa bisa ga ganganci. Wannan aya tana magana ne akan kisasi dangane da kisa bisa ga ganganci. Sannan akwai kuma alqatlul khata, kisa na kuskure. Kun gane ko? To wannan jumhurin malamai sun tafi akan waɗannan nau'i ne guda biyu, ko dai kisa na ganganci ko kuma kisa na kuskure. Na ukun da wasu malamai suka kara shine shubuhul amd, kisa wanda yake mai kama da ganganci, amma kai tsaye ba aka ce ganganci ba ne. Kamar yanzu mutum ya jefa wani kara ko wani ice haka, wanda yake ba mai tsini ba, ba mai wato kaifi ba, sai ya daki mutum, sai kuma mutumin nan ya faɗi ya mutu. Ko mutum ya maru wani, mun gane ko, sai mutum ya mutu. Ko wani ya ɗauki bulala ya bugi wani, sai ya faɗi ya mutu. Kaga duka wannan kisa ne, amma ba za a ce menene ba bisa ga ganganci kai tsaye, sai dai a ce shubu la'am, ko ba haka ba, yayi kama da ganganci. Ko kuma mutum ya nufaci kisa. Akwai malamai suke cewa mutumin zai nufaci kisa amma kuma bai ɗauki abin da yake kisa. Mun gane? Kuma sai ya kisan, kuma ya buga wannan abin, kuma ya kisa. Mun gane ko? To mu ɗauki farko shi al'amd, wato kisa na ganganci, shine ake magana akan wayannan ayoyi da muka karanta, shine mutum ya ɗauki abin da zai iya yin kisa ya nufaci kisa da shi. Mun gane ko? Ko kuma mutum ya ɗauko motarsa yana gudu, gudun da ya wuce iyaka, kuma ya je ya buge wani ya mutu. Kaga wannan duka kisan ganganci za a kirawo shi. Kun gane ko? To aya ta yi bayani, mun tsaya mun yi bayanai sosai. To sai kisa na kuskure. Kisa na kuskure shi ko mutum ba tare da niyya ba ko ya sani, wato wannan abu ya zo ya same shi ya yi kisa bisa ga kure. Kun gane ko? Mutum ne ya saka wa wato ɓera magani don ya zo ya ci ya mutu saboda ya dame shi. Kun gane ko? Sai wani mutum ya zo ya ɗauka ya ci, bai sani wato maganin guba ce aka sa na ɓera. Kaga wannan kisa ya bisa ga kuskure. Kun gane ko? Tunda dama ya nufa ce kashe wata rai, amma ran da ya halatta a kashe ta, kamar ɓera in ya dame ka da duk wani abu da zai cutar da kai, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kun gane ko? Wannan kaga idan mutum ya faɗa, ko kuma mutum yana cikin tuƙi kawai sai wani ya gifto masa. Kun gane ko? Wannan bai yi niyya ba, tafiyar sai ke an kula sai ya zo ya kashe wannan. To duka wannan khata ne. Bambancin al'amd da khata, shi na ganganci dole ne a nemi kisasi ko a nemi diya. Kun gane ko? In masu dan uwa suka ce sun yafe, diya suke buƙata, sai a ba su. Amma shi al-khata sai dai a yi maganar diya ko kafara. Kun gane ko? Babu magana cewa a yi kisasi. Wanda ya kisa bisa ga kuskure shi babu maganar kisasi, sai dai a nemi diya, ko kuma in sun ce sun yafe diyan ma sai ya yi kafara tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To wancan kuma shigo al'amdi shi ma ga malamai kamar malikiya su suna kawo shi, wanda ya yi kama da ganganci amma ba ganganci za ka ce masa kai tsaye ba. Kun gane ko? To su suka ce shi ma wannan ba za a ce za a yi kisasi kai tsaye ba, sai dai a nemi diya, wato ko a gallaza diyarsa da sauran maganganu da malamai suka yi. Wannan shine ƙarin bayanin da na so in ƙara mana. Ayan mu ta yau da za mu karanta ta ƙunshi wasiya ne. Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikum, an wajabta a kanku. Idan aka ce an wajabta a kanku, lalle akwai wanda ya wajabta. Waye ya wajabta? Shine Allah subhanahu wataala. Irin wannan fi'ili malaman nahau suke kira da shi mabniyil majhul. A nahau kenan, an gina shi akan wa a san wanda ya aikata shi ba. Amma kuma mu mun san Allah subhanahu wataala shine ya umarni, shi ya wajabta ko? To sai mu ɗauki ɗabi'a ta malamai wajen ladabi da amfani da nassoshi, sai su ce allazi lam yusamma fa'ilu, fi'ilin da ba a ambaci wanda ya aikata shi ba.
Kun gane ko? To waye ya wajabta mana? Allah subhanahu wataala. Irin waɗannan ayoyi suna nan a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa, an sanya sha'awa a cikin zukatan wato mutane dangane da mata da 'ya'ya da sauran abubuwa, ko ba haka ba? Minan nas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, ko? To ka gani, haka nan akwai ire-iren waɗannan ayoyi da za su zo a mabani allazi lam yusamma fa'iluhu. Kun gane ko? To Allah shine wanda ya wajabta a kanmu mu musulmai, mu waɗanda muke bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To an wajabta a kan ku. Me aka wajabta a kan ku? Idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo muku. Mutuwa in ta zo maka kana iya ka aikata wani abu? A idza hadara wato asbabul maut. Kun gane ko? Idza hadara wato idza hadara ahadukum asbabul maut, idan ya zo wa ɗayan ku sabuba ko alamu na mutuwa. Alamu na mutuwan nan yana kwance a gadon asibiti wanda yana ganin cewa babu alamun zai iya tashi. Kun gane ko? A gida ya ga dai duka wannan cuta ba lalle ya tashi ba, yana kyautata zaton wato zai iya tafiya ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan asbabul maut kenan. Kun gane ko? To idan ya ga wayannan alamu me zai aikata? Allah ya ce in taraka khairan, da sharadi kenan, in ash-shartiya ko a Hausa in ka ce in ka dake shi zan rama masa, ko ba ita ce ba? To shine in taraka khairan, idan har ya bar dukiya. Alkhairu a nan dukiya ake nufi, duk da malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin khair ba a kiran dukiya wato a ce mata wato dukiya sai ta kai wani adadi na kuɗi. Amma duk malamai sun yi bayanai daga masu cewa sai ya kai dinare 1000 kaza, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza. Sai malamai suka ce a'a, wani mai kuɗin a wannan garin in ya je wani garin talaka ne, ko ba haka ba? Kawai za a bar mutane da al'adar garinsu da irin yanayin da suke ciki, wani irin kuɗi ne, kun gane ko, ko dukiya ce mutum yake da ita za a iya kiranta ya bar dukiya. In dai a irin zamantakewa ku wane in an kalle shi za a ce masa ya bar dukiya ko yana da dukiya, to irin wannan ya kamata ko ya zama wajibi a gare shi, kun gane ko, ya yi wasiya idan mutuwa ta zo masa. Kun gane ko? Malamai suka ce wasiyan nan za ta iya kasancewa kala uku, nau'i uku. Akwai wasiyar da take wajibi ce, akwai kuma wasiyar da take mai haramun ce, akwai kuma wasiyar da take mustahabi ce a yi ta. Kun gane ko? Suka ce wasiya ta wajibi, alamun mutuwa ya zo maka, wajibi ne akan ka tara ɗan uwanka ka ce to kun ga fa gida da kuke gani wancan na guri kaza, da motar can da kuka ga ina hawa, da kaza ɗin can da kuka ga ina da shi, to tsakanin da Allah na bashi ne, ko dai banki na ɗauko, ko kuma ramce ne a wajen gidan Alhaji ne. To ku sani idan fa lokaci yayi kuma ya musu da wannan dukiya tasu, wannan wajibi ne a kansa. Kun gane ko? Haƙƙin mutane kada ya mutu bai yi wasiya a kai ba, wannan wasiyar wajibi ce. Ko kuma haƙƙi babba ma na Allah subhanahu wata'ala, zakka, lokacin fidda zakkarsa ya yi kuma bai fitar ba kuma ya kwanta jinya, to ya faɗa dukiyar na akwai haƙƙin Allah a ciki, dole a fitar da ita. Yana mutuwa fara dubawa zakkarsa tunda ta kai lokaci bai fitar ba saboda rashin lafiya, to sai su fitar masa da wannan. Irin wannan nau'i na wasiya to wajibi ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna a cikin wani hadisi wanda yake ya inganta, yake nuna bai halatta mutum ba wato ya kasance wato yayi kwana biyu ko uku, kun gane ko? Au kama qala alaihi salatu wassalam, bai rubuta wasiyarsa ba ya sanya ta a kusa da shi saboda irin mutuwa za ta zo. Kakka zo mutum ya mutu akwai bashi a tare da shi, kuma kun san matsalar bashi ba ta hana ba ta barin mutum zaman lafiya a kabari. Wannan tun lokacin musulunci, to a farkon lokacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga har wanda ake bi bashi baya masa sallah, sai an biya masa bashi saboda matsalar bashi. Kun gane ko? To da yawa mutane na sakaci, musamman kuma irin waɗannan magada na zamani waɗanda haƙƙin wato Dukiyar ta uban ce, amma in ya mutu kamar kawai gani suke bai dace a masa wani alfarma a cikin ta ba. Kun gane ko? Akwai wanda aka ce ma baba ya kamata a gina mai masallaci, wani daga ciki ya ce a'a, bai kamata a gina wa baba masallaci ba, da yana da niyya da tun kan ya mutu zai gina ma kansa. A ga wayannan, to wanda bai tausaya maka ba ya ɗauka a cikin dukiyarka ya ma wani aiki na sadakatar jariya da za ta kai zuwa gare ka, kake nufin in baka bar wasiya ta wasu maƙudan bashi da ake binka ba zai biya? Mutum nawa ne? Akwai labarin da ya zo mana, wata baiwa Allah ta mutu ta bar ‘ya'yanta, ana kuɗin maganin da ta yi rashin lafiyar nan, a ra aka yi aka siyo mata magani ta sha. Ɗan kuɗi ne wanda yake la yusmin wa la yughni min ju, kaɗan, samanan baksan. Kun gane ko? Wani ɗan kuɗi ne wanda bai taka kara ya karya ba, ta bar musu har gida, amma suka ce ba su biya nan jaka 10 sha kaza ɗin ba, a biya mata na magani na bashin da aka sai mata magani, ga gida ta bar musu, za su sai da su samu kuɗi. Ina imani a nan? To za mu ji abin da aya ta ce dangane da wanda wato ya ƙi wato iyar da wasiya in an yi ta. To kaga tun da ka san irin zamanin da muke ciki, kakka yadda ka sakankance ba kai wasiya. Hatta wasiya ta in ka mutu ya za a yi da wato yanayin abin nan ɗinka, gawarka, ya za a yi mata sallah a sunnance a yadda koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk haƙƙi ne a kanka. Kakkai sakaci sai ka mutu a je a ɗauko wani mushriki ya ma sallah. Ka faɗi limamin da ka yadda da shi, ka ce wane in ya mutu shi ne yadda na yadda da malam wane shi zai mun sallah. In gane ko? Kaga in ka faɗa matarka kana za ta nemo na ɗan kusa daga ce to a kira malam wane ya ce shi zai mai sallah. Ya ce in na mutu ka ai mun kuka, kada a ɗaga murya ai mun ihu kuka wannan na raki, a kuka na hawaye na imani wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi. In gane ko? Tausayi ne da imani wannan. Amma ka dinga cewa wayyo kai mun mutu mun lalace, madafan mu ta rushe da wannan bai halatta ba, babban laifi ne. Kakka yadda in ka san danginka suna yi ka ce to kai baka yadda ba, in sun yi to ba zai cutar da kai ba. Gane ko? To duk wani abu da ka sani mai mara kyau ko mai kyau da kake buƙata kafin ka mutu fa za ka dinga gaya wa iyalinka da ƴan na kusa da kai. Wannan duka wasiya ce wacce ya kamata mutum ya kula da ita. Wannan ta wajibi kenan. Wasiya wacce take haramun, wacce Allah bai yarda da ita ba, wato duk wani abu da yake saban Allah ne ka yi wasiya da shi, to wannan bai halatta ba, haramun ne, kakka yi wasiya da shi. In ma ka yi, su wanda ka yi wasiyar ba za su zartar da ita ba. In gane ko? Ce idan ka mutu a kula da gidan nan, gidan giyan nan da kake, ko kuma ma in ba a gina ba a je a gina, ko gidan rawa ko gidan caca, duka wayannan ba za a gabatar da wasiyarsu ba. In ma ka yi kawai za a ji ka a banza, ba za a aiwatar ba, an taimaka ma ba. Da inda za a aiwatar kuma duka dai bala'in ne zai ƙara zuwa ma ya same ka. Ko kuma mutum shi da ya ce tattara iyalansa ya ce to kun san fa ni da gidan wane fa babu shiri ba, ba magana ba, gaban nan a ɗora ta a kai, kuma za ku mutu ku yi wasiya har jikoki ta ɗore wannan gaba sai an tashi alkiyama ana yi. Wannan wasiya ita ma haramun ce, ba za a tabbatar da ita ba. In gane ko? Duk wasiyar da za ta saba ma Allah subhanahu wata'ala ba za a yi ta ba. Hatta da wasiyar da za mu zo mu karanta, wato akan abin da ya shafi dukiyar da ka bari, ta cewa a bawa wani, a bawa wani, in ta wuce wato matsayin kamar yanzu in ta wuce 1/3, in gane ko, a raba dukiya uku, a ɗauki ɗaya a cikin ta a bar biyu, to in ta wuce wannan mutum ya wasiya shi ma ba za a zartar da ita ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa tunda manzon Allah ya ce wasulusu wasulusu kathir, 1/3, 1/3 yana da yawa, ya ce sai na ga cewa ma da a tsaida wasiya 1/3. In gane ko? Kenan abin nan kwata na dukiya. In gane ko? Abin nan kar ake cewa ko? To ya tsaya in aka raba dukiya gida huɗu a ɗauki ɗaya, wato a 1/4 ya isa. 1/4. Ai 1/3 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da yawa. 1/3 shine ka raba dukiya ɗaya, biyu, uku, sai ka ɗau ɗaya ka bar biyu, shine ɗaya bisa sulus kenan.
Amma ɗaya bisa huɗu shine ka raba dukiyar huɗu, kun gane ko? Shine rubu ake kiranta, kun gane ko? Sai ka ɗau ɗaya ka bar uku. To shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce da dai za a ɗauki ma a dinga yin wasiya da ɗaya bisa, in ya zama dole sai ka yi, sai ka yi ɗaya bisa huɗu, ka bawa magada cikin wadata ya fi. Kuma wasiyan nan kamar yadda muka yi bayani da nan Allah subhanahu wataala ce in tarak khairal wasiyata lil walidain, ko yin wasiya al wasiyatu lil walidain, kun gane ko? Wal aqrabin. Allah ya ce ayi wasiya ga iyaye da kuma ƴaƴaye. Sai muka ce nan wato gaba ta nan aya lil walidaini wal aqrabin mansukh ne, ban da su, saboda da in ana ba su, to yanzu tunda Allah ya ce lirrijali nasibun, ko lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabina mimma qalla minhu aw kasur. To daga nan tunda aya ta rabon gado ta sauka, aka ce kuma iyaye suna da ita, wato ‘ya'ya na da gado wanda Allah ya ba su, to daga nan su ba su wato yin gado, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata lil warithin, babu gado ga mai cin, babu wasiya ga mai cin gado, ba za a yi wasiya ga wanda yake da rabo a gado ba. Kun gane ko? To kaga a nan in kai wasiya ka ce a bawa babana da ba mata wato kaza in na mutu, ko a ba ɗana babba wancan gidan, duka ba za a ba da ba. Kun gane ko? Ba za a yi wannan wasiya, ta sabawa nassi na wato hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, domin aya nan gabar ta aya an shafe ta. Kun gane ko? Kamar yadda za mu zo mu karanta, malamai sun ce an shafe ta. Kaga zartar da wannan laifi ne kenan, ko ba haka ba? Kun ga shi ma ya zama mai haramun ne, domin suna yin gado, ba za a ba su daga cikin abin da yake wato dukiya ta wanda ya mutu ba, bayan in an raba kuma suna daga cikin magada, kamar yadda aka yi bayani. Domin idan mutum ya mutu ya bar iyayensa guda biyu da kuma yana da ɗa, ko idan yana da ɗa, mai iyayen za su samu? Za su samu ɗaya cikin shida, ko ba haka ba? Wato uwa ta samu ɗaya cikin shida, a raba dukiyar shida, uwa ta ɗau ɗaya, uba ya ɗau ɗaya, saura nawa zai saura? Huɗu ko? In yana da yaya, in namiji ne shi kaɗai sai ya ɗauke dukiyar, in mace da namiji ne sai a lizzakar mislu hazzul unsayayn. Kun gane ko? In kuma akwai mata, ita ma ta ɗauki ɗaya cikin takwas, ko ba haka ba? In ba yi da ɗa, ya za a yi rabon? Uwa ya mutu, daga shi sai mata, sai uwa da uba. To a nan matsayin uwa ya ƙara sama, matsayin mata ita ma ya ƙara sama, sai zamto mata za ta samu ɗaya cikin huɗu, rubu, ko ba haka ba? Haka nan shi kuma uba zai samu, uwa za ta samu mai ɗaya cikin uku, uba kuma zai kwashe ragowar dukiya. Mun gane ko? To haka duka kamar yadda Allah ya kai mu suratul nisa za mu yi tafsir bi iznillahi ta'ala dangane da abin da ya shafi rabon gado, kan mu tsaya ya ci mana wato lokaci a nan. To Allah ya ce in tarak khairan lil wasiyatu lil walidain, ko ba haka ba? Wato in ya bar wata dukiya, wato akwai wasiya ga iyaye ga kuma alqarabin, wato da makusanta. To su kansu makusanta a nan sai ka ce wani irin makusanta? In gane ko? In makusanci ya shafi ɗa ko kuma ɗan uwa wanda yake lu'ummi, shi ma yana da rabo a dukiya, ko ba haka ba? Shi ma ba za a yi mai wasiya ba. Al-ikhwa li'um, idan misali mutum ya mutu ba uwa ba uba, amma yana da ɗan uwa wanda suke uwa ɗaya, kun gane ko? Sun haɗa uwa ɗaya, to yana da rabon shi a cikin Alkur'ani, kun gane ko? To shi ma ba za a yi mai wasiya ba. Kenan waɗanda za a yi ma wasiya wannan al'aqrabin wanda ayar bata soke ba, ƴan uwanka danginka na mahaifiyarka, su ne ba su da gado, ko ba haka ba? Zawul arham ake kiransu, kun gane ko? Zawul arham, ƴan uwa dangi na uwa, ko kuma wasu abokanai, su ma suna cikin al'aqrabin, abokananka, kun gane ko? Maƙotanka, waɗansu musulmai da kake tausayawa, duk kana iya musu wasiya saboda ba sa gadon ka, kun gane ko? Wanda zaman yake gadon ka ne, wato ba zai, wato ce ba za a mai wasiya ba ko a zartar da wasiya a kansa. Duka al'aqrabin zai ƙunshi wayannan. To amma wannan fa shi yasa Allah ya ce bil ma'ruf, kun gane ko?
Ta hanya sananna a shari'a. Wannan bayanin duk da muka gabatar ita ce to ta hanya sananna a shari'a. Abin da shari'a ta sani mai kyau shine za a zartar da wannan wasiya. Kenan duk abin da aka yi na wasiya in daidai ne a zartar da shi a shari'a, in ba daidai ba ne a shari'a to a ƙyale shi, ba ma'ruf ba ne. Abin da yake daidai sai a yi, abin da yake ba daidai ba sai a bar shi. To shine ta hanyar sananniya a shari'a. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqin, wato wani haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu tsoron Allah. To a nan sai a ce wasiya wani sashin ta wajibi ne, wani sashin ta kuma ba wajibi ba ne. Kaga kamar yanzu kenan wajibi ce akan abin da ya shafi haƙƙin Allah da kuma abin da ya zama wajibi na haƙƙin ɗan adam tsakaninsu da mamaci, kenan mutum ya wasiya. Haqqan alal muttaqin. Allah ya ce faman baddala, to gargaɗi ga wanda yake aka yi ma wasiya. Kun gane ko? Aka ce gashi abin da zaka zartar bayan wato mutum ya koma zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce to faman baddala, duk wanda ya canza wannan wasiya da aka yi masa ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji abin da wanda ya mai wasiya ya faɗa, ya ji da kyau ba wai bai ji ba, to Allah ya ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to laifin zai koma kan wanda ya canza wannan wasiya. An ce a bawa wani jaka 100 kaza misali, sai ka ga ai bai dace a bashi ba, sai ka rage ka bashi abin da bai kai wannan da aka ce a bashi ba. Kun gane ko? Ko an ce a bawa wani kaza, sai ka ga ma ai bai cancanta a bashi ba, sai ka canza. To duk wanda ya canza wannan, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to laifin zai koma kan wanda ya canza. Kenan ko da akan haƙƙi ne na wajibi, kaga idan ka ki fitar da wajibin nan wanda Allah zai iya kama mamacin nan da shi idan bai wasiya ba, to yanzu laifin ba zai shafi mamacin ba tunda yayi wasiya, zai koma kan wanda aka yi wasiya. Fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. Allah ya ce inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma alimun masani ne, mai ji ne dangane da tattaunawa bayi a tsakaninsu, kuma masani ne dangane da abin da bayi suka zartar, wato ko da a ɓoye ne Allah ya san da shi, zai bayyana musu shi. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kun gane ko? Allah ba abin da yake ɓoye a tare da shi, a sama yake ko a ƙasa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce faman khafa min musin, duk wanda ya tsoro dangane da wanda ya masa wasiya. Kun gane ko? Min musin janafan, wato ya ji tsoron wanda ya masa wasiya faɗawa kuskure wacce take mai da rashin sani, ta hanyar rashin sani, bisa ga kuskure, shine faman khafa min musin janafan, duk wanda ya ji tsoro dangane da wanda ya masa wasiya amma ya ji tsoron kuskure, faɗawa kuskure cikin wasiyar da ya masa. Mun gane ko? Ba da gangan ba. Mun gane ko? To duk wanda ya yi wannan, ya ji tsoron wanda ya mai wasiya saboda faɗawa bisa da kuskure, au isman, kun gane ko? Ko kuma ya faɗa, ya ji tsoron faɗawarsa bisa ga kuskure da ganganci. Kun gane ko? Bisa ga wato bisa ga ganganci kenan. Kun gane ko? Fa aslaha, sai ya zo ya gyara masa. Kun gane ko? To wannan duk wanda ya yi haka, sai Allah subhanahu wataala ya ce fala isma alaihi, babu laifi a tattare da shi. Inna Allah, lalle Allah ghafurur rahim, wato mai gafara ne mai jin kai. Abinda wannan aya take nunawa shine mutumin da ya zo ya maka wasiya, a cikin wasiyar da ya maka sai ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ya yi kuskure, kun gane ko? Ba da gangan ba, shi a haƙiƙanin gaskiya ya ɗauka daidai ya yi. Misali kamar mu ɗauki ya yi wasiya da wato rabin dukiyarsa, ya ce in na mutu dukiya ta rabi a bawa wani makocin nan nawa wanda bai da shi. Kaga shi ya tausaya masa ne kuma ya ɗauka daidai ya yi, saboda an ce a duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa, ko falyukrim jarahu. Kun gane ko? Sai ya ce a ba makocinsa rabin dukiyar shi misali. To kaga ai wannan wanda aka yi wasiya ya ji tsoron mai yin wasiya ya faɗa, ya yi wasiya bisa ga kuskure, ya faɗa kuskure ko? To a nan me ya kamata yi?
Sai ya ce masa, to wane, abin da ka yi ƙunƙurin yi abu ne mai kyau, amma an ya wuce yadda Allah ya yarda a yi. Yanzu dole sai ka yi ƙasa. Abin da ya fi kamata ka yi in za ka yi ƙarshe, kai ya wuce 1/3, rabin dukiya ya yi yawa, kenan ka yi ƙasa. To wannan gyaran da ya masa, fa aslaha kenan, kun ga ya gyara masa ko? Ko kuma shi mai yin wasiyar, au isman, ko ya yi ta bisa ga ganganci, da gangan ya yi bisa ga yana sane ya aikata abin da yake kuma ba daidai ba. Ya ce, a kawai wa'annan yaran da na haifa ba mutanen kirki ba ne ba, ka ɗauki dukiyan nan kakkaban musu komai, ɗauki rabi, kai in ma ɗauki ma 2/3, raba ta uku, ɗauki biyu ka ba da ta, in na mutu ka ban musu ɗaya. Mutanen da ya dai nuna masa, kaga a nan yayi da gangan dan ya menene, dan ya musu wato kamar ya musu me ake cewa, ya ladabtar da su a garinsa, ko kuma ya ɓata musu da rai ne su magadan ko? Ai kun san akwai masu kuɗin da ake fusuta su ce sai sun cinye dukiyarsu, ko ba haka ba ne ba? Wani ya taɓa na dukiya, wani ma ya je ya samu rami ya ta haƙawa, ya ce wayannan 'ya'yan za a bawa dukiya. To duk ka je kai ta yi. Almuhim dai shari'a ita ba intikami take ba. Shari'a ba ta tafiya da ramuwar gayya, ko kuma ka ce wato abin da za ka ce idan mutum ya ma kan kara kai mai na itace, ba shari'a ba haka take ba. Kai ka ba Allah gwargwadon iyawarka, fattaqullaha Mustafa. Wanda ya saba ma Allah ba kai zaka hukunta shi, ka bar shi da Allah subhanahu wataala. In yayanka sun ma ba daidai ba, ko iyalinka sun ma ba daidai ba, haƙƙin Allah haƙƙin Allah ne ya ci a ba su, ka ƙyale su. In gane ko? Kai dai abin da ake so da kai, ka yi aikin alkhairi da dukiyarka. In gane ko? Ko mutumin da sai da ya ga dab da yana cikin wato rashin lafiya, kun gane ko, wacce yana ganin zai bar duniya sai ya saki matarsa. Kun gane ko? Malamai suka ce wannan sakin ma ba a afkar da shi, bai bata saku ba, saboda menene? Yana shimfiɗar mutuwa ya saki matar, wai yana ganin kai ya mutu ta ci gadonsa. Kun gane ko? Suka ce ba za a aiwatar da wannan sakin, bai saku ba, bata saku ba. Da sauran dai abubuwan da malamai suke faɗa. To duk wanda ya ji tsoron, kun gane ko, wanda ya yi wato ya yi mai wasiya ya faɗa bisa ga kuskure, shine janafan, ya yi wasiya bisa ga kuskure, au isman, ko kuma ya yi ta da gangan, wato da ganganci yana sane. Kun gane ko? To fa aslaha, sai ya zo ya gyara masa wannan wasiyar, ya ce to ga yadda ya kamata a yi abu kaza da ka faɗa, ga yadda daidai yake, abu kaza yadda yake, ga yadda yake. Kun gane ko? Ko da bayan mutuwarsa ne, ko da sun yi gaddama da shi bai yadda da a yi abin da yake daidai ba, to in ya mutu sai ka yi abin da yake daidai, shine fa aslaha. Kun gane ko? Ai tunda yanzu baya da rai, wasiya kuma ga ta, ka gyaggyara ta yadda Allah ya yarda da ita. Kun gane ko? To wannan gyaran da kai, fala isma alaihi. Ka gane ko? Kun gane ko? To babu laifi akan shi wannan wanda ya gyara. Kaga ku duba hikima ta Ubangiji da adalcin Allah. A can an ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Can daidai mai wasiya yayi, sai wani ya zo ya canza daidan zuwa ga abin da yake mara ba gaskiya ba. Sai Allah ce me? Fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna, laifin yana kansa. Nan kuma shi mai yin wasiyan ne ya kuskure, kun gane ko? Sai kai ka zo ka gyara zuwa ga daidai, sai Allah ce me? Fala isma alai, babu laifi a kansa. Inna Allah, lalle Allah ghafurun, mai gafara ne, kun gane, kuma rahimun, mai tausayi ne, mai jin kai. Kaga duka wannan, kaga adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin wasiya wacce take ta daidai. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa mu mutu muna masu imani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta akan ku yin azumi. Kun gane ko? Kama kutiba alal ladzina min qablikum, Kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke gabanin al'ummomi na baya wanda aka yi kafin ku kenan. Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa da tsoron Allah. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyi ko kuma aya karo na farko da ta sauka dan wato ta nuna wajabcin yin azumi. Wato a da kamar yadda hadisi ya tabbata daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qadima Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina, fasama Ashura, sai ya azumci azumin Ashura 10 ga wata, ko ba haka ba, na me al-Muharram, kun gane ko? 10 ga watan Muharram. Muharram shine wata na farko na musulunci, shine muke yin azumi na ibada Ashura da Tasu'a, ko kuma Tasu'a da Ashura, ko ba haka ba? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata Ashura, domin da ya zo garin Madina ya tarar Yahudawa na yi, ya tambaya ce me yasa Yahudawa suke yin azumin ranar 10 ga wata? Sai suka ce ai suna yin sa saboda farin ciki da tseratarwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa tsakanin shi da Fir'auna. Fir'auna ya so ya je ya halaka shi tare da al'ummarsa, ko ba haka ba? Sai Allah ya tseratar da su. To a ranar ya yi daidai daga 10 ga wata na Muharram. To shi yasa in wannan rana ta zagayo, kun gane ko? Sai annabi, sai wato Yahudawa suke yin wannan azumi don jin daɗin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aula bihi kenan, au kama qala alaihi salatu wassalam, mu ne muka fi cancanta da mu yi wannan, mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa mu taya murna, saboda Annabi Musa annabin Allah ne, ko ba haka ba? Kuma mun yadda da shi annabin Allah ne, mu ya fi kamata mu yi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake azumtar me Ashura. Kaga kenan idan aiki kyakkyawa ne, dan wani maƙiyinka yana aikata shi, ba za ka zo ka ce to tunda maƙiyina yana aikatawa ba daidai ba ne ba, ba zan aikata shi. Mun gane ko? In gaskiya tana tare da ko da maƙiyin Allah ne, ana karɓar ta. Yahuda maƙiyan Allah ne, ko ba haka ba ne ba? Amma kuma an karɓi abu mai kyau a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aikata, kamar yadda aka karɓi cewa Ayatul Kursi tana maganin shaidanu daga gurin shaidan. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Shi shaidan ya faɗi gaskiya cewa Ayatul Kursi tana maganin shaidanu, amma kuma shi fa mai yawan ƙarya ne. Aka karɓa alheri, abu mai kyau. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumtar Ashura da ya zo Madina, da kuma me wa thalathata ayyam min kulli shahr, da kuma yin azumi guda uku a kowane wata. Shine da azumin da ake yi kawai, azumin Ashura da kuma salasata ayyam min kulli shahr. A wancan hadisi manzo Allah ya ce to tunda idan shekara mai zuwa Allah ya kai mu, zan ƙara yin, za mu ƙara mu dinga yin 9 ga wata, mu yi 10 ga wata, don mu saba mai guda. Mun gane ko? Mu ƙara namu ya bambanta da me nasu. Kun gane ko? Saboda manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To duk abin da za a yi na shari'ar musulunci ana so a saba da me Yahudawa. An yi irin abin da suke, kuma aka ce a wato shekara mai zuwa Allah bai yi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai azumci 9 ga wata ba, Tasu'a kenan. Amma ya zama mai sunna ta qaririya, manzo Allah ya tabbatar da ita. Kenan duk idan Allah ya kai mu wato Muharram ya zo 9 ga wata da 10 ga wata sai kai. Har wasu malamai suka ce in ka samu matsala ba ka yi 9 ga wata ba, kana iya yin 10 da 11. Kun gane ko? Dan dai ka saba. In ma kuma ba kai ba, ya halatta ka yi 10 ga watan ka ƙi sauran, amma dai kasancewa kayi ne saboda koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan azummuka guda biyu su ne kawai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yake Ashura da kuma azumi uku a kowane wata, kamar yadda yi wa Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Abu Huraira ya ce ausani khalili sallallahu alaihi wasallama bi thalathin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi min wasici da yin abubuwa guda uku. Mun gane ko? Abu na farko ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya min wasiya da in dinga yin raka'atai duha. Mun gane ko? Salloli biyu bayan hantsi, lokacin da hantsi ya fito ka yi raka'o'i guda biyu. Shi ita ce sallar da manzan Allah ya kira wata salatu awwabi, Sallan masu koma zuwa ga Allah. Mun gane ko? Sallan masu koma zuwa ga Allah. Wannan sallar in ka ga mutum ya riƙe, to ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa ga iyayenmu sun kai girma suna kula da wannan, kuma ana so ko da ba ya ka tsufa ba ka dinga yawan yi wannan raka'atai duha, alal aqall raka'a biyu, amma har raka'a wato takwas kana iya yi, ko ba haka ba? To sannan ya ce bayan raka'atai duha da kuma azumi uku a kowane wata, wa siyam thalathati ayyam min kulli shahr. Abi Hurairah, manzo Allah ya mai wasiya da ya dinga yin azumi uku a kowane wata. Yace wa an utira qabla an anam, da kuma yin wutiri kafin na yi kwana in yi bacci. Kenan mutum ya yi sallar wutiri. Wa'annan abubuwa ne masu daraja, masu kima, mutum ya kiyaye su. To kaga wannan yana da asali. To annabi ya ci gaba da yi. Thumma anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ita ce ya ayyuhal ladzina amanu, ita ce wacce malam ya karanta mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, na wajabta ko kuma an wajabta akan ku ku mu'minai. Waye ya wajabta? Irin waccan aya da muka karanta, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. Allah ne ya wajabta. Kenan an wajabta akan ku wato azumi. Kutiba alaikumus siyam, an wajabta akan ku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku. Mun gane ko? A nan malamai suka ce akwai tasliya. Tasliya shine rarrashi. Idan wani abun wahala Allah ya ɗora wa bawansa, mun gane ko? Shi kadai zai ji ya fi damuwa ko? Amma don ka cire damuwa sai aka ce an kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ka. Ba kai kaɗai Allah ya ɗora wannan nauyin yin azumin ba. Waɗanda suka gabace ka cikin al'ummomi da aka yi, mun gane ko? Su ma sun yi azumi. Ta iya yiwuwa wannan azumin da ake muke yi irinsa ne wato al'umma Annabi Musa da Annabi Isa da sauran annabawa irinsa suka yi? A'a, wasu malamai suka ce wajabcin wato kaifiya ɗin da aka ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaifiya ce ta wajabci. An wajabta muku ku yi, su ma an wajabta musu su yi, amma ba lalle yadda aka wajabta mana mu yi ba haka aka wajabta musu. Mu an ce daga bullowa alfijir zuwa mai faduwar rana, duk da za mu zo mu bayani haka ne a farkon azumin haka da ake? A'a, da a farkon azumin kamar yadda za mu zo mu karanta shi a nassi maganganu na hadisan manzan Allah, a farko azumin in ka ɗauke shi to ba a in dai ka riga ka yi kwana kuma sai dai ka zarce. Misali ko da misali rana ta faɗi kuma ka yi bacci, to ba in ka farka ba ka ci komai ba, ci gaba za ka yi kai ta azumi. Kun gane ko? Sai da Allah subhanahu wataala ya ga wato mutane suna cikin shiga cikin matsala yanayi, sai Allah ya kaffafa shi ya sauƙaƙa. Za mu zo mu karanto nassoshin bi iznillahi ta'ala. Wannan darasin yana ga sai ya kai mu sati kusan uku. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ce to kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda wato muka wajabta a waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. La'alla in ta zo a haƙƙin Allah subhanahu wataala tana nufin tabbas, amma in a gagana ce tamu ta mutane bayan Allah tana nufin cewa ta yiwu. Mun gane ko? Ana fata. Amma in ta zo a haƙƙin Allah tabbas za ku samu mai takawa, za ku samu tsoron Allah. Domin a cikin yin azumi ana samun tsoron Allah, ana samun karatu da karantarwa mai yawa a ciki. Wanda yake da ya saba ko da yaushe ya ci ya sha, sai aka sa mai ka'ida aka ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. Zai koya maka me? Inda ka yi haƙuri zai koya maka me? Haƙuri. Wanda yake mai haƙuri menene? Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Inna Allaha ma'as sabirin. Ka zama mai haƙuri ka kenan, kuma zaka koyi cewa waɗannan waɗanda a lokacin da baki yake buɗe in ba su samu abinci sun ci ba, ga irin yadda suke ji a cikinsu. Masu kuɗi da suka saba su ta ci, suna ta ci, suna ci, ciki kamar ya fashe. To yanzu ga wani ya wuni bai ci, ka wuni baka ci ba baka sha ba. To haka daman talakawa suke ji, haka suke ji in ba su ci ba ba su sha ba. Kenan haka suke shiga tsananin yunwa. Kenan ya kamata in tausaya wa talaka, in dinga raba musu abin da Allah ya hore mana na abinci. Duka ka koyi mai sadaka da tausayi bayan haƙuri.
In ka dinga zakulo abubuwan da zaka koya madarasatul ramadaniya, kamar yadda ake faɗa a makaranta ta wato Ramadan, zaka samu wato darussa da zaka ɗauka matuƙar kaya azumin dan Allah, kuma kana mai ƙoƙarin aikata abin da ka koya. To wannan kenan. Ya ce to Allah da ya saukar da wannan, Allah ya saukar da wannan aya ila qaulihi fa'iddatun min ayyamin ukhar, har zuwa faɗin sa fa'iddatun min ayyamin ukhar. Sai ce fakana man sha'a sama. A farkon lamari da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, a farkon lamari wanda ya ga dama yayi azumin, wanda ya ga dama ya ƙi yin azumin, amma me zai yi? At'ama miskinan, zai ciyar da miskini. Yau kawai kana tashi malam liman sai ka ce to ni yau ban yi niyyar yin azumi ba. Kun gane ko? Gobe zan ciyar da miskini guda ɗaya. Kun gane ko? Haka farkon lamari yake. Wanda ya ga dama ya yi azumi, wanda ya ga dama ya sha, amma zai ne ciyar da miskini. Sai ya ce fa'ajaza a zalika anhu, sai aka wato halatta yin haka dangane da wato mutane ko muminai. Thumma inna Allah azza wa jal, sannan sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ta gaba wadda alaran ma zai karanta, ya ce shahar Ramadan. Mu je sai mu dinga karanta shi. Na'am.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya wajabta yin azumi. To ya wajabta mana yin azumi, kaga ai ba ai bayanin daga kwana nawa zuwa kwana nawa ba, ko kuma daga lokaci kaza zuwa lokaci. To sai Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Kun gane ko? Wasu lokuta ce ko kuma wasu kwanaki ne waɗanda suke ƙididdigaggu, daga kwana 1 zuwa kwana 29 ko kwana 30, shine ayyaman ma'adudat. Wasu kwanaki ne ababen kidayawa, 1, 2 zuwa 29 ko 30. Allah ya ce faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance daga cikin ku mara lafiya, au ala safarin, ko kuma yake a halin balaguro, to fa'iddatun, a nan sai ka kaddara fa afṭara, sai ya shi ya sha. Kun gane ko? Fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya rama a wasu kwanaki na daban. Kun gane ko? Kenan faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ne, au ala safarin, ko yana halin balaguro, kuma gashi ana azumi, sai ga ba zai iya yin azumin nan ba. Kun gane ko? To sai ka kaddara a cikin ayar babu fa afṭara, sai ya sha azumi, ya ci ya sha, amma kuma daga bayan sallah fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya cika shi da wasu kwanaki na daban wanda ba na wannan Ramadan ba. Domin a cikin Ramadanin mutum ba zai iya me ya rama azumin ba. Duk wanda ya sha Ramadana sai dai ya rama shi ne a wajen Ramadana, domin ba kamar azur ba ce in ta kubce maka, ana yin sallah ƙarfe 1 ta azur sai baka samu kayi ba, ƙarfe 2 ba za ka iya yi ba? Za ka iya yi saboda lokacin ta wasi', za ka iya yin ta har ƙarfe 3, ko ba haka ba? Kai har ƙarfe 4, ya danganta da irin uzurin da ka samu kanka. Za ka iya yin azuru azuru so huɗu a yini, ko ba haka ba? Amma Ramadana in ya kubce maka a rana, ba ka iya ka dawo a rana ka rama shi, sai dai ne fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ka rama shi a wasu wato kwanaki da za su zo na daban. Kun gane ko? A wata rana da za ta zo ta daban bayan sallah kenan. Allah ya ce wa alal ladina yutiquna, ga waɗanda suke iya su yi azumi. Waccan bayanin da na gabatar, na yi saurin gabatar da shi, gashi nan. Ga waɗanda suke iya su yi azumi, Kun gane ko? Shine wa alal ladina yutiquna, ga waɗanda suke iya yin azumi sai ba su so su yi ba. Kun gane ko? Fa fidyatun ta'am miskin, in suka so su ki, fa fidyatun, sai su yi fidiya, su ciyar gawa, su ciyar da ta'amu miskin, wato ga abincin miskini guda, su ciyar da miskini guda su sha azumi. Wannan a wannan tafsirin na wasu malamai kamar yadda yake a aya. Wasu malaman suka ce a'a, wa alal ladina la yutiquna, sai an kaddara la ga waɗanda ba za su iya su yi azumin ba. Kun gane ko? Kenan alal ladina yutiquna ay wa alal ladina la yutiquna, ba sa iya yin su azumi. Su ne aka ce mai kamar tsoho, kun gane ko, wanda ya tsufa tukub ba iya jure mai yunwa. Kun gane ko? Saboda tsufa. Wasu malaman suka ce hadda mace wacce cikinta ya tsufa ba za ta iya ba. Ba irin wannan matan na yanzu a ce kawai daga ta ciki wata ɗaya wata biyu ta ƙi yin azumi. A'a, cikin ta san in ta ɗauki azumi za ta wahala, ta sani da kanta. Ba wai kawai mace za ta ƙi yin azumi ta ce za ta ciyar ta sha, sai ta gwada ta kasa yi ne. Kun gane ko? To su ma an riskar da su da mai shayarwa, wacce tana shayarwa an ta yi azumi wata yaro ba zai samu abin da zai sha. Shi ita ma za ta shiga cikin wa'alal ladina la yutiquna. Kun gane ko? Ba za su iya yi ba. In sun ce za su yi, za su wahala ko su ya kai ga halakar su, to su ake magana. Kun gane ko? In ji wasu malamai duka an fassara ayar a haka, kuma duka ya tabbata farkon lokaci a farkon ayar da idan mutum ya ga dama ya yi, ya ki daga dama ya ƙi yin azumin amma zai ciyar. To wannan malaman kuma da suka zo suka ce a'a, za a kaddara la yutiquna, su ma kuma duka ma'anar tana nan, wato waɗanda suna iya su yi azumin amma da wahala za su iya su halaka, to su kuma sai su sha azumin fa fidyatun ta'amu miskin, sai su ba da wato abinci na miskini guda, su baya shi abincin da zai ci na yinin. Faman tatawwa khairan, duk wanda ya ƙara da abin da yake wajibi da ya bayar na abincin miskini, shine faman tatawwa khairan. Ya kamata ka ba da tiya guda misali na abincin miskin na wuni guda, ko sai ka ba da tiya biyu ko uku ka bashi, ka haɗa mai da ɗan canji ma ka ce yi ce fa ne. Duka wannan menene? Faman tatawwa khairan ne, duk wanda yayi wato ƙari na tatawwu'i na alkhairi fa huwa khairul lah, to wannan alkhairin yana gare shi. Ya ƙi yin azumin ya ba wa miskinai uku abinci. Asali miskini guda zai ba, sai ba wa mutum uku. Mun gane ko? To fa huwa khairul lah, wannan alkhairi ne gare shi. Amma Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin shi ya fi alkhairi gare ku. Kun gane ko? Ku ƙyale ciyarwa, ku yi azumi in za ku iya, ku yi azumin shi ya fi. Domin ladan mai azumi babu wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. As-sawmu li wa ana ajzi. Allah shi kaɗai ya san ladan mai azumi. Akwai wata ƙofa a gidan aljanna, babu masu shigarta sai me? Sai masu azumi. Sunanta me? Rayyan. Kun gane ko? La yadkhuluha illa as-sa'im. Sai masu azumi. Allah ya sa mu shige ta. To kaga wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumi shine ya fi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, har in kun kasance kuna masu sanin falala azumin da daraja azumin. Mun gane ko? Har in kun kasance kuna da sanin abin da yake na lada mai tari na azumin, to ku yi azumin shi. To kaga wannan gaba ta farko kenan. Kenan azumi ko dai ka yi ko ka ƙi ka ciyar, ko ba haka ba, anan muka tsaya ko? To sai Allah subhanahu wataala ce mai Alaramma.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Na'am, kafin mu je fassara ayar, daman muna karanto hadisi ne. To malam ya ce, ko in ce rawin hadisi wanda Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, wato ya ce bayan wannan aya ta sauka zuwa fa'iddatun min ayyami ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, bayan ta sauka wannan aya har zuwa nan gabar, kun gane ko? Sai ya ce thumma inna Allah azza wa jalla anzala ayatul ukhra, sai Allah kuma ya saukar da wata aya ta daban, ita ce wadda Ma'an Nasir ya karanta mana yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wato watan Ramadana shine wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikinsa. Kun gane ko? Kenan watan alqur'ani shi yasa ya fi zama mafi falalar wata. Duk abin da yake da alaka da alqur'ani sai kaga yayi sama. Kun gane ko? Duk abin da zai yi alaka da alqur'ani sai ya zama shine na farko. To shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana shine watan da aka saukar a cikinsa alqur'ani. Wannan alqur'ani hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma bayani ne ko kuma bayyana hujjoji yake, ko bayyana, yana bayyanawa dangane da shiriya, wal furqan kuma yana rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi alqur'ani kenan. Wannan duka sifa ce ta alqur'ani. Shi bayyinatin ne, kuma shi wato bayyinatin min alhuda wal furqan, shi mai bayyana ne tsakanin shiriya, kuma shi ne wanda yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To a nan sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda watan azumi ya zo masa yana halacce a zaman gida, ba yana balaguro ba, to falyasumhu, ya azumci azumin. Ba faman shahida wanda ya ga wata ba, ba haka aya take nufi. A faman shahida wanda yana halacce a zaman gida, haka ya fassara take ta daidai. Wanda azumin watan Ramadana ya kama yana halacce, aka ce an ga wata, ko da shi bai gani ba, to falyasumhu, ya azumci azumin. Kaga daga nan umarnin ya zama wajibi. Kaga inda can akwai takhyir, zaɓi aka baka, ko kai azumi ko ka ƙin azumi ka ciyar. To yanzu Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci watan Ramadana yana mai halin zaman gida, to falyasumhu, ya azumci azumin. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa man kana maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya, au ala safarin, ko yana halin balaguro, halin tafiya, fa iddatun, to ya sha. Kun gane ko? Fa aftara, sannan sai ya sha azumin saboda halin balaguro ko kuma rashin lafiya. To fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ya rama wasu kwanaki na daban wanda ba wannan Ramadana din ba. Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana so muku wato abin da yake mai sauƙi. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya son ya tsananta muku, ya kawo muku abin da yake mai tsanani. Wal tukmilul idda, kuma Allah ya ce ku rama a wata rana wacce take ta daban in kun sha azumin, saboda me? Wal tukmilul idda, dan ku cika adadin da kuka sha din. Kada wanda bai sha azumi ba ya goranta wa inda suka sha, ya ce kai da ka sha azumi, kai da kai rashin lafiya. A idan ka rama shikenan babu gori. Nawa kai? 29, ni ma shi na yi, domin da na 20 na yi rashin lafiya, guda taran nan da ban ba na zo na rama su. Kaga babu wanda zai ji damuwa. In gane ko? Shine wali tukmilul idda, don ku cika adadin da Allah ya ce ku azumta. Wali tukabbirullaha, wali tukabbirullaha, kuma dan ku yi kabbara, wato ranar Idi, daga cewa an ga watan Shawwal za ku yi ta kabbara har zuwa a yi sallaci Idi na ranar sallah. Kun gane ko? In sallah azumi ce kenan. In kuma ta layya ce za ku yi ta kabbara har kwanaki 3, ko ba haka ba, har ayyamu tashri', ƙarshen lokacin sallar la'asar na ƙarshen yini kenan. Wal tukabbirullaha ala ma hadakum, sannan ku yi kabarbari, ku girmama Allah a bisa abin da ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, kuma dan ku gode ma Allah subhanahu Wa ta'ala. Mun gane ko? To kaga a wannan aya da muka karanta shine ya ce shahr ramadana ila qawlihi faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, zuwa faɗin Allah madaukakin sarki, duk wanda ya halicci watan Ramadana yana mai zaman gida to ya azumci azumin tilas, ko ba haka ba? Wajibi. Sai ya ce fa asbata Allah siyamuhu, sai Allah ya tabbatar da azumci, wato yin a azumci wannan watan Ramadana ala muqimis sahihi, ga wanda yake mazauni gida mai lafiya. Kun ji sharadi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ala muqimis sahihi, ga mazauni gida kuma mai lafiya. In kana zaman gida sai aka ce an ga wata, wajibi ne ka ɗau azumi in dai da sharaɗin nan guda biyu: kana da lafiya, sannan kuma kana ba a halin balaguro ba, a gida kake. Da ka an ce an ga wata to wajibi ne azumin watan Ramadana. Kaga a wannan fassara ce daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama, shine wa Mu'adh bin Jabal, ya ce da Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum fa asbata siyamuhu ala al-muqim sahih, sai Allah ya tabbatar da yin azumi ga wanda yake mazauni gida kuma mai lafiya. Mun gane ko? Wa rakhasa fihi lil marid, sai Allah ya sauƙaƙa shi gawa mara lafiya, wal musafir, da kuma mai balaguro, matafi. Kun gane ko? Wa sabata al-it'am lil kabiri alladhi yatiqu siyam, sai kuma Allah ya sauƙaƙa wato yin azumi ga wanda yake ya girma, tsoho ne. Kun gane ko? In zai yi azumin zai wahala, zai iya ma kaiwa ga rasa rayuwarsa. Sai aka ce to shi kada ya azumci azumin, ya abin nan, ya ciyar. In ya sha azumi ya ɗauki wato ciyarwa ta abincin da miskini zai ci ya bashi. Kun ga duka wannan fassara ce daga ina? Daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin su ayoyin suka sauka. Kaga kenan idan kana so ka fahimci Alqur'ani da nassin Alqur'ani, sai ka koma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka koma wa magabata na ƙwarai. Kuma Mu'adh bin Jabal yana daga cikin masana Alqur'ani, kamar yadda daga shaidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, sai aka sauƙaƙa wa mara lafiya wato ya sha azumi, ya me, idan ya dawo ya samu lafiya bayan sallah ya rama. Aka sauƙaƙa wa mai balaguro, idan balaguransa zai sanya ya wahala a cikin azumi, ya sha azumi, wato daga baya ya rama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya hana idan mutum zai, ya hana mutumin da zai ɗau azumi, azumi ya bashi wahala, ya nemi ya halaka sabu kuma ya ki ajiye wannan azumi. Domin manzon Allah ya ce laisa minal birri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin ɗa'a yin azumi ana halin balaguro ga wanda balaguro ya wahalar da shi, ga azumi a bakinsa har su ma yake. A ya kamata ka ajiye, domin addinin Musulunci Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra, nufin Allah ya sauƙaƙa muku, wala yuridu bikumul usra, ba nufin Allah ya tsananta muku ba. Kun gane ko? To a nan ya kamata mu tsaya kenan. Idan muka zo sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi cikon ayoyin da suke da alaƙa da Ramadan. Dan lokaci ya bayar kuma mu koro a hakam kusan guda 15 da suke da alaƙa da Ramadan da azumtar watan Ramadana, mu kawo bayanai daga bakin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabata dangane da hukunce-hukunce na azumi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai muna da tambayoyi ko?